Za mu ɗora daga inda muka kwana, inda Ubangiji ke gaya mana Allah ya yi ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama matsayi, ya ba shi daraja, ya ba shi ɗaukaka, ya ba shi duk abin da ya kamata a ba shi, an ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, shi yasa Allah a wata ayar da ta gabata sai ya gaya mana, ya kiraye mu ga wasu abubuwa aƙalla guda bakwai ko takwas. Ya ce: "Kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalukum iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinun tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli wa jihadi fi sabili." To in dai haka ne, to fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. A gaya mutanen duniya, in dai iyayenku suka hana ku so Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko ƴaƴayenku, ko ƴan uwanku, ko matayenku, ko danginku, ko dukiyar da kuka tamu kuke gani in kun bi so manzo Allah dukiyar za ta lalace, ko wani kasuwanci da kuke yi kuke gani in kun bi manzo Allah kasuwancin zai lalace, ko wani wurin zama da kuka zauna, wani gida kuke so, shine kuke so sama da Annabi Muhammad da Allah, wa jihadi fi sabili, da daga a yaƙi dan ɗauka addinin Allah. Allah ce to in dai kuka zaɓi waɗannan ba manzon Allah ba alaihi salatu wasalam, to fatarabbasu, ku je ku zauna ku jira hatta yati Allahu bi amri, a lokacin da Allah zai zo da azabar shi. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, Allah ba shirye da mutane fasikai. Sai Allah ya ci gaba da gaya manzon Allah alaihi salatu wasalam, laqad nasarakumullah. Allah ya ci gaba da gaya manzon Allah alaihi salatu wasalam da muminai na zamanin manzon Allah alaihi salatu wasalam, da muminai na yanzu, da muminai da za su zo gaba, su sani Allah ya taimaki Annabi Muhammadu ya taimaki sahabbai, yana kuma kan taimakon muminai duk inda suka nufa.
sallallahu alaihi wasallam,
Allah ya ce laqad nasarakumullahu fi mawadini kasiratin ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalle Allah ya taimake ku a wurare masu yawa. Lokacin da aka zo yaƙin Badar, Allah ya taimaki muminai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka samu Quraiza da Nadir, Allah ya taimaki muminai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kai, ranar Hunaini ma Allah ya taimaki manzon Allah da muminai. Hunaini wani yaƙi ne aka yi a shekara ta 8. A shekara ta 8 aka yi fatahu Makka. Lokacin da manzon Allah ya zo fatahu Makka, ya zo da mayaƙa 1000. A fatahu Makka, aka yi fatahu Makka aka gama, aka samu musulmi waɗanda suka musulunta mutum 2,000. In ka haɗa, ya zo da su mayaƙa musulmi 2,000, yanzu ga 10,000 kai ya zo da su. To yanzu ga 2,000 sun musulunta, an haɗa nawa kenan? 12,000. To ana nan sai Hawazin, ƙabila Hawazin da Saƙif sai suka ce, a to ai yanzu suka tattara shugabannin, suka taro, suka yi taro meeting. To kun ga Muhammadu yadda suke faɗi kenan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gama da ƴan uwan shi mutanen Makka. To yanzu fa in muka sake kanmu zai yi. Saboda ƙabila Hawazin da Saqif sai suka yi ta tattara mayaka, suka dinga tattara mayaka, suna son su zo su yaƙi manzon Allah alaihi salatu wasallam. To da manzon Allah ji labari ya ce, to ai daga Makka ɗin nan ma ba za mu koma gida ba, bari mu tunkare su. Daga Makka, kun ga ya isa Makka da mayaka 10,000. Yanzu ya samu wanda suka musulunta 2,000, dubu sha nawa kenan? Kun ga mayaƙan da zai tafi zai tunkari Hunaini da su 12,000. Sannan mushrikai mutanen Makka mutum 80, su ba su musulunta ba a garin Makka, amma dai sun ce to tunda manzon Allah ya yi musu afuwa bai karkashe su ba, su ma za su je su kama manzon Allah, su kuma su 80. Kage zai fita yanzu Hunaini da mayaka 12,000. To lokacin da manzon Allah ya fita Hunaini da mayaka 12,000, 10,000 wanda ya fito da su daga Madina ya zo Makka, aka yi yaƙi, aka samu mutum 2,000, ga mutum 80 mushrikan Makka wanda suka ce za su kama shi yaƙi. Manzo Allah ya tafi Hunain da mayaƙa 12,000. To lokacin da aka isa, sai muminin suka riƙa cewa, to yau fa in dai dan karanci ne, in dai dan karanci ne, a haba, ai sai mun gama da su. Su ko mutanen Hunaini a lokacin nan su 4,000, musulmi 12,000, sun masa ninki nawa? Ninki uku. Amma kar ku manta Badar fa an fito 300 ne da wasu 'yan kaɗan, suka haɗu da mutum 1000, mutum 300 nan da wani abu suka kwabɗe wancan can mutum 1000.
Da Allah yawa ne ba da waccan nasara? To sai musulmi a wannan lokacin yanzu a Hunaini, sai musulmi wannan yawan sai ya ruɗe, sai suka riƙa alfahari cewa to ai tun da yau muna da yawa, ai ba a rinjaye mu. Sun manta cin wancan karan su 313 suka rinjaye mutum 1000. In yawa ne sa rinjaye waɗancan. To duk lokacin da Allah baka wani abu, da Allah daina alfahari. Duk lokacin da za ka yi alfahari ko sai an samu matsala, ko mulki, ko kuɗi, ko dukiya, ko ‘ya'ya, ko dangi, ko ilimi Allah ya baka kana alfahari da shi, to za a samu matsala. Da suka riƙe alfahari da wannan yawan tasu. Kuma Allah alaihi salatu wassalam, lokacin da kabilar Hawazin da Saqifu suka fito, to akwai shugaban su Malik bin Aufi. Malik bin Aufi shine kwamandan mayaƙan Hawazin da Saqif. Hikimar da ya yi a yaƙin, sai ya ce duk wani magidanci ya fito da matar shi, ya fito da 'ya'yan shi, ya fito da shanun shi, ya fito da awakin shi, ya fito da raƙuman shi, a wurin yaƙi da su duka. Sai Duraid bin Summa sai ce, "Haba Malik, yanzu kana ganin wannan dabarar taka ta yaƙi, me dabarar ka? Za ka ta yaƙi ka kwaso gidanka duka da kai da matanka da 'ya'yanka da dukiyarka ka je wurin yaƙi. Idan yaƙi idan kai nasara, wancan mutumin da kai nasarawa daga shi sai takobin shi za ka samu. Shi kuma in yi nasara kanka, da kai da matanka da 'ya'yanka da dukiyarka da zai kwashi." Duraid da ya ba Malik wannan shawara, Malik bai ɗauki wannan shawara ba. Sai suka tafi, aka fara sahun yaƙi. Sai aka sa maza suka yi sahu, sai aka ɗebo mata suka yi sahun maza bayan maza. In za ka ruga da gudu ga matarka, ai za ka ji kunyan gudu. Sannan bayan mata kuma sai aka sa raƙuma suka kewaye mutane. Bayan raƙuma sai aka sa shanu suka kewaye mutane. Bayan shanu sai aka sa awakai suka kewaye mutane. In ka gudu ka bar matarka, to za ka gudu ka bar shanunka da raƙumanka da awakanka? Aka zo aka fara, manzo Allah sai ɗaura tutoci na yaƙi. Tutan Muhajirun sai ya ba Ali bin Abi Talib, Hazaraju sai ya ba Hubabu bin Munzir, tuta Ausu sai ba Asid bin Hadar. Sauran tutoci na Larabawa sai ba kowane ƙabila Larabawa, sai ba su tutocinsu. Sai aka shiga za a buga. Lokacin da aka fara gwabza yaƙi, waɗannan musulmin kaɗan wani daga ciki ya ɗan yi daga-daga, haba, sai aka watsi, sai gudu, sai gudu. Musulmin nan da suka watsi 12,000, waɗanda aka bari tare da manzan Allah alaihi salatu wasalam ba su wuce 300 da wani abu ba. Saura duk sun fashe, saura duk sun fashe, sun tsorata. Ai sun ce in yawa ne yau ba a rinjaye su, to ga su da yawan, ba a rinjaye su ba. Me ya ji aka rinjaye su yanzu? Alfaharin can da ba su dogara ga Allah ba. Manzo Allah alaihi salatu wasalam sai riƙa tsaya wuri ɗaya na kan tago shi na "Ilayya, ilayya ibadallah, ilayya, ilayya ibadallah, bayin Allah ku taho wuri na ne, ku taho wuri na ne, ku taho wuri na ne, ku taho wuri na ne." Yana "Ana nabiyyu la kadhibi, ana ibnu Abdul Muttalib, ana nabiyyu la kadhibi, ƙarya ni ne dan Abdul Muttalib." Haka yake wannan ke ta wannan. Daga nan sai ya sa Abbasu, babban shi, mutum ne mai sauti, sai ce, "Abbas, ka kira sauran musulmin nan da suka watsi." Kaddara a ce yanzu mutum na nan, wani ya kai wajen Dabai, wani ya kai Hunkuyi, wani ya kai Giwa, amma aka sa mutum ɗaya nan daga nan ya kira mutane kuma kowa ya ji. Wannan yana daga cikin mu'ujizar Annabi Muhammad Dama shi Abbasu mutum ne mai sauti, sai kuma manzo Allah ce kira mutane su ji.
sallallahu alaihi wasallam.
Fara "Ayyuhan nas, ku dawo, ku dawo." Duk in ya kiran kowa sai ya ji kawai, duk inda kake zai gaji kiran. Ko daga can mutum zai yunkuro da gudu, yana ƙoƙarin yayi kwana ya dawo, dokin shi ya ki tahowa, ko sai ya sauka daga dokin ya ɗauko kayan yaƙi taho da gudu. Sai suka dawo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka dawo aka zauna, aka taru, suka dawo suka taru wurin manzon Allah dukkan su. Sannan kuma yaƙi yayi nasara. A wannan yaƙin, saboda yawan yaƙin da ke ciki, abinda aka samu, kun ga an tafi da shanu da raƙuma.
An samu ganima a wannan yaƙin, sai da aka samu akuyan raƙumi 24,000 ganima. Raƙumi 24,000 ganima. Ai in kuka lura, a Hunaini sun fita sun kwashi mene? Sun kwashe dukiyarsu duka sun tafi da ita. Sai da aka samu raƙumi 24,000. Akuya, sai da aka samu akuya 40,000 ganima. Kawai sun kwashe duk dukiyarsu sun tafi da su. Kun ga magana da Duraidu yayi, ai ita ta tabbata ko? To wannan shine Hunaini. To lokacin da musulmi suka ta gudun nan, shine Allah ke gaya mana yadda aka yi yaƙin. Shine a taƙaice na ɗan yi mana shi kaɗan, idan muka tafi ayan zai riƙa fito mana a hankali. Na'am.
Laqad nasarakum.
Ubangiji ce to laqad nasarakumullah, lalle Allah ya taimake ku fi mawadinin kasira, a wurare masu yawa. Wa yawm Hunain, ku tuna ranar Hunain, wani kwari ne tsakanin Makka da Ɗa'ifa. Ranar da kuka buga yaƙi tsakaninku da Hawazin. Wannan yaƙin ku ya faru a watan Shawwal ne, shekara ta 8. Kun ga dai a shekara ta 8 ɗin nan aka yi gazawatin fatahu Makka. To daga fatahu Makka ba a dawo gida ba sai aka wuce Hunain. Daga Hunaini kuma sai aka wuce wannan Ɗa'if, domin akwai Ɗa'if nan gaba da aka yi. Don wasu daga nan waɗanda suka gudu, waɗannan kafiran da suka gudu sun koma Ɗa'if. To daga nan ma ba a dawo ba, an bi su Ɗa'if ɗin. Ba jira su ba, an bi su Ɗa'if an gama da su. Manzo Allah alaihi salatu wasallam, Allah yake gaya mana iza ajabatkum kasaratukum, lokacin da yawan ku ya burge ku, kuka riƙa mamaki, kuka riƙa ganin alfaharin wannan yawan naku. Allah ya gaya mana cewa aka ce kuna ganin yau kun kai 12,000, su kuma kafirai su 4,000, kuna ganin falam tugu, Allah ce falam tuguni ankum shay'an, ai yawan nan naku bai amfanar da ku da komai ba. Ya amfanar?
A'a.
Na'am, ai da amfani tun farkon gwamza, ai da an buge 4,000 nan, 12,000 fa, ai tunda ta buge 4,000, amma saboda ta yi alfahari ganin tana da shi, abin ya koma ƙasa. Allah ke gaya mana cewa walan tuguni ankum shay'an, wannan yawan taku bai amfane ku ba. Wa daqat alaikum al-ardu, ƙasa ce maku kunci, mutum ya kifa da gudu ya rasa inda zai je. Kana ta gudu ka rasa inda zaka, to ƙasa ce ma mutum kunci kenan. Bima rahabat, duk da faɗin ƙasan mutum ya rasa inda zai je.
Summa wallaitum.
Summa wallaitum, sannan kuka juya, mudubirina, kuna masu gudu. Na'am.
ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين.
Allahu akbar. Ubangiji ya ce mene? Summa anzala Allahu sakinatahu, daga nan sai Allah ya saukar da natsuwar shi ga manzon Allah alaihi salatu wassalam, yaƙi bai karye ba da muminai. Faruddu ila nabi sallallahu alaihi wasallam lamma nadahum Abbasu bi iznihi, sai sahabbai duka suka dawo wurin manzon Allah alaihi salatu wassalam lokacin da Abbas ya kira su tare da manzon Allah ya mai izini, ya ce ka kira su, ya kira su, kowa ya ji kiran. Wa anzala junudan lam tarawha, sannan Allah ya saukan ma muminai da wata iriyar runduna ta mala'iku, duka a ciki ba mai ganin ta, amma an ce mala'iku sun zo da wani irin jan rawani, kowanne da jan kyalle ya daura, bi ma'ana ya daura jan rawani. Har yanzu ina jin sojojin ka gansu masu jan hulan nan, ai faya ne ko faya ko? To saboda haka waɗannan mala'ikun sun fita da jan rawani ne. Duk mala'ikun da suka zo Hunain din za su taimaka ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to da rawanin suka zo, jan rauna suka zo da su. Allah ya ce muka saukar da wata runduna lam tarauha, ku ba ku ganta ba. Wa azaba allazina kafaru, muka yi ma waɗannan da suka kafirci azaba, muka karkashe su, wa al asra, muka ribace su. Zalika jazaa'ul kafirin, wannan shine sakamakon wanda ya kafirce ma Allah. Ai tsare mu.
آمين.
Na'am.
ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم.
Allahu akbar. Ubangiji ya ci gaba da gaya mana summa yatubu Allahu ala man yasha, daga nan sai Allah ya karɓi tuban wanda ya so, sannan sai Allah ya karɓi tuban wanda ya so. Ya musulunta daga cikin su. Wallahu ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم.
Allahu akbar. Ubangiji ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'minai, innamal mushrikuna najasun, ku sani mushrikai dai najasa ne. Saboda me? Menene doka? To fala ya qarabul masjidal haram, daga yau kar su sake kusantar masallaci mai alhurma, an hana su su shiga. Ba'da amihim, daga wannan shekarar, ba'da amihim haza, daga bayan wannan shekara an hana su. Wa in kiftum, to wannan ayar lokacin da ta sauka, su kuma mutanen Makka suka ce to tunda fa an hana cewa mushrikan Larabawa su zo, Larabawa su zo ƙasan Makka su yi kasuwanci, domin in sun zo aikin hajjin nan suna zuwa da kayan kasuwanci, ana ake kawo musu abinci su saya, a kawo musu abubuwa su saya. Saboda haka nan in ba su zo ba suna ganin fa za su samu talauci. Sai Allah ya ce wa in kiftum ailatan, idan kun ji tsoron talauci ne kuke ganin cewar an ce kar su shigo duk kun damu, to fa sawfa yughni kumullahu min fadli, ai da sannu Allah zai wadata ku, in sha'a, in yaso zai wadata ku dai yadda yaso. Inna Allah alimun hakim, lalle Allah mai hikima ne, masani ne akan komai. Akwai mai wadata wani in ba Allah ba?
Babu.
Na'am?
Babu.
Babu, ba wanda ya isa ba wani abu in ba Allah ba. Ke duk abin da ka san za ka yi, kai dai ka nema, ka iya iya neman da aka ce kai, saura ka bari. Bari in ba mu misali, mu manoma ne. Ka je ka yi yaki, ka nemi wuri mai kyau, ka yi haru, ka sa takin kashin kaji, ka yi huɗa, ka yi dashi, ka yi shaƙi, ka yi ban ruwa da sahi, ka yi ban ruwa da dare, ka yi feshi da rana, ka yi feshi da dare, ka yi duk abin da ya kasance ka yi. Tumatir ya yi ‘ya'ya. Yanzu me iya naka? Yi ‘ya'yan dole ne? Na in yi ‘ya'yan ya kuɗi dole ne? Kai me na iya naka? Kai iya ne naka, kuma ka tsaya nan, kar ka wuce nan. Da ka wuce nan za ka samu ma kanka damuwa. Iya naka kenan. Ka yi abin da aka ce, ka yi feshi, ka yi dashe, ka yi ban ruwa dare da rana, ka sa taki, ka yi duk abin da aka yi. Tumatir ya ‘ya'ya, wannan na Allah ne. Tumatir in ya ‘ya'ya ya kasuwa, na Allah ne. Wannan ka je bakin linta ka tsaya, ɗaura rafta, wallahi na Allah ne, baka isa ba. To idan na yadda da haka, ka yadda da haka, to za ka zauna lafiya. Ka huɗa, ka shuka, ka nome, ka sa taki, to iya iya abin da ka iya ke. Saura ka samu ba naka ba ne. Ka je ka buɗe shagonka, ka yi shara, ka buɗe window, ka buɗe nan, ka zauna, ka kawo kujera ka zauna, ka sa kaya, to iya abin da za ka iya kenan. A turo mai saye, na Allah ne. In an siya a ci riba ko a faɗi, ba naka ba ne wallahi. Iya iya naka kenan, kuma kai imani da nan wurin ka zauna lafiya. Allah ya samu dace.
Na'am.
Na'am.
Inna Allaha alimun hakim.
Lalle Allah masani ne mai hikima. Na'am.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يؤتوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Allahu akbar. Ubangiji ya ci gaba da gaya mana cewa qatilul ladzina la yu'minun billahi wala bil yawmil akhir. Ku yaƙi waɗannan, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ka yaƙi waɗannan da ba su wanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar tashin alkiyama ba, ka yaƙe su. Wala yahrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, sannan ba su haramta abin da Allah ya haramta, su ma ya yaƙe su. Wala yadinuna dinal haqqi, ba su yin addini na gaskiya, shine addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba su yin shine addinin musulunci. Min allazina utul kitaba, daga cikin wanda aka ba littafi, Yahudu da Nasara, hatta yu'dul jizya, har sai sun baka jizya. Tun sun ki an san musulunci, sai sun baka jizya. An yadin, su baka hannu da hannu, wa hum sagiruna, suna kaskantattu. Na'am.
وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Allahu Akbar. To ga wasu mutane nan guda biyu wanda in ka kalla, Yahudu, Nasara, su ne ahlal kitabi. An fahimta? Su ne ahlal kitabi. Allah sai yake gaya mana to yadda halayensu suke. Wa qalatil yahudu, Yahudu me suka ce? Uzairu ibn Allah. Suka ce Uzairu dan Allah ne. A'udhu billah, an samu matsala tunda aka jingina ma Allah ɗa. Su ma Nasara suka ce wa qalatin nasara Almasihu bin Maryam bin Allah, suka ce Masihu Isa ɗan Maryam ɗan Allah ne. Allah ce zalika qauluhum bi afwahihim, wannan maganganun su ne suke yi na banza da bakunan su, ba haka Allah ya ce ai ba. Nasara wanda muke kusa da su, bayan Annabi Isa an ɗauke shi, Nasara, addinin Nasaranci ya yi shekara 81. Duk wani mai bin addinin Annabi Isa sallah yake na yin azumi, kamar yadda malamin tafsir ya kawo cewa suna sallah ne suna azumi. Bayan ɗauke Annabi Isa da shekara 81, mutanen Annabi Isa addinin Annabi, addinin Allah suke yi, sallah suke, suna kallon alƙibla, suna yin azumi yadda ka ga na Ramalana. Amma bayan shekara 81 nan sai aka samu matsala tsakaninsu da Yahudawa. Dama in ba ku manta ba, su Yahudawan ai su suka matsa ma Annabi Isa, har suna cewa sun kashe shi, sun gicciye shi. Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu, ba su kashe shi ba, ba su gicciye shi ba. To akwai wani Bayahudi ana ce mashi Bulus. To a cikin jama'unsu na Yahudawa suka zo suka dinga yaƙan Kiristoci, bi ma'ana mutanen Annabi Isa, suka yi ta yaƙansu, suka yi ta yaƙansu, suka kashe masu adadin mutane da yawa. Sai Bulus, bayan Yahudawa sun yi ma mutanen Annabi Isa wannan illa, sun kashe masu mutane da yawa, sai shi wannan Bayahude Bulus sai koma wurin ‘yan uwan shi Yahudawa ce, wai kuna gani yanzu mun je mun kashe mutanen Annabi Isa mutane da yawa, to wai yanzu mutanen nan na Annabi Isa in su ke kan gaskiya, in mun mutu wuta za mu je su shiga aljanna, sai mu bar su? Ya ce to bari mu shirya musu makirci kawai, mu halakar da su, shikenan in mun tayi in wuta za mu shige mu shige duka. Bai hude kenan. Kun ga abokin faɗansu ne, ya yi musu illa obaran nan kawai sai yi kansu da dokinsu, ya riƙe dokin shi, ya yi saranda ya taho cikinsu. Ina za ka? Ya ce ni ne Bulus, ni ne mutumin da muka kashe muku ɗan uwa. Abin da muka yi muku, mun yi muku nadama, mun yi nadama, mun gano cewa addininku na gaskiya ne. Saboda haka nan ni na tuba, na yi saranda, na zo ne in shiga addinin ku na Annabi Isa, ku shigar da ni ake shiga. Kun ga ya shigo ta ina? Harshe nawa? Da wannan niyan ya halaka su. Da ya shigo cikin addinin ya zauna, suka sa shi ɗaki, yayi ibada, yayi ibada, bai fitowa sai da ya shekara cir yana ibada. Sannan sai ya fito ya ce musu to shi ba alhamdulillahi yanzu ya kai gargara ta ibada, har ya ga Annabi Isa ma, Annabi Isa ya yi mashi wasiya da wasu abubuwa cewa yana son ya samu mutane uku a cikin jama'an nan, kuma sun riga sun yi imani da shi yanzu, sun ɗaga lamarin shi, kowa ya yarda da shi Bulus ɗin nan. Ku lura fa, yaushe ya shigo? Kwanan nan ya shigo. Shi ne baya yi musu mai illa, yanzu ya shigo da wace niyya ne? Don ya musu illa. Yanzu sai ya gaya musu to yanzu fa ya yarda ya bi addinin su, kuma suka ce sun yarda da abin da ya yarda da shi, bi ma'ana abin da ya zo da shi duk sun yarda, suka bi shi sosai, suka yi imani da shi sosai. Sai ce to yana son a samu mutane uku daga cikinsu, yana son a bashi mutum uku daga ciki, zai musu wata wasiya da Annabi Isa ya mashi. Sai ya samu Nasdor, sai ya zo ya raɗa mashi ya ce to kai Isa, Maryam Allah ce, ka je kai ta talla cewa Maryam Allah ce. Sai ba shi gehe. Sai ya kira Yaƙub, sai ya tattauna da shi ya ce to kai kuma Ka je ka ce masu shi Isa shi ɗan Allah ne. An ji mutum nawa? Mutum biyu. Sai koma wurin malakan, sai ce ka je ka ce Isa Allah ne. Ya raba kansu uku. Sai tattara su su ukun nan, kowanne kuma ya gaya mai magana fa ba tare da wannan ya sa abin da ya gaya ma wannan ba. Bayan ya gama tattara su sai ce to kuma Annabi Isa mun haɗu da shi ya ce mani in yi layya da kaina. Sai ɗauko wuƙa a gaban shi sai yanka wuya. Zalla ya abin da ya gaya musu ya zama me? Ya zama gaskiya. To shikenan, wannan an ce mai Isa ɗan Allah ne, tafi ta kira. Wannan an ce mai Isa Allah ne, je ta kira. Wannan an ce mai Maryam Allah ne, je ta kira. To kuma har yanzu kiran ne gashi nan ya wasu.
Shi kuma ya mutu.
Shi kuma ya mutu. Amma ya mutu da me? Wata manufa? Isar da wannan saƙon na makida. Wato shine Allah ke gaya mana halayensu. Da wannan sun ci, wannan sun ce Nasara, Yahuda sun ce Uzair dan Allah ne, Nasara sun ce Isa dan Allah ne. Allah ce to wannan maganganun da suke da bakunan su suke maganganun nan mene? Yudahi'una ko qaulal ladina kafaru min qabl, suna yin kama da maganganun waɗanda suka kafirta daga bayan su kamin su. Qatalakumullah, Allah ya ce Allah ya tsine musu. Anna tufakuna, ina za su je suke juyawa suke barin gaskiya ga hujjoji cewa Isa ba dan Allah ba ne, Isa bawan Allah ne, Maryam ba Allah ba ne, Maryam baiwa Allah ne, suke jingina masu Allahntaka. Na.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Allahu akbar. Ubangiji ya ci gaba da gaya mana cewa ittakazu akhbarahum wa ruhbanahum, sun ɗauki malamansu su Yahudawa, domin Uzairu ai malami ne a cikinsu, sun ɗauke shi sun ce Allah ne. Wa ruhbanahum, su kuma sun ɗauki masu bautansu Nasara sun ce su ne iyayen gijinsu, arbaban min dunillah, su ne iyayen gijinsu ba Allah ba. Ta inda suka bi su suka halatta musu abin da Allah ya haramta. Da Allah ba su bi Bulus ba? Na'am? Bulus bai halatta musu abin da aka haramta ba? Ya haramta musu abin da aka halatta. Su kuma waɗancan sun ce Uzairu ɗan Allah ne. Ai tsare mu. Na'am. Ubangiji ce wal masih ko? Wal masih ibn Maryam, Masihu ɗan Maryam. Arbaba min dunillah, sun ɗauke su a matsayin iyayen giji koma bayan Allah. Wal masihu ibn Maryam, da Isa ɗan Maryam. Wa ma umiru, Allah ce ba mu umarce su a cikin Attaura ba da Injil illa liya'budu ilahan wahidan, sai dai su bauta ma Allah ɗaya kawai. La ilaha illahu, ba wani abin bautawa da cancanta sai Allah. Subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah daga abin da suke danganta shi da shi. Amma yi shirku da shirkin da suke ma Allah, suke cewa Allah yana da ɗa, ko Maryam Allah, ko Allah Allah, ko Isa Allah, a'udhu billahi, ko Isa dan Allah. Allah ya tsare mu. Na'am.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Allahu akbar. Ubangiji ya ce ya kuke gaya mana yuriduna, suna nufi an yutfi'u nurallah, su bushe hasken Allah ne na shari'a Allah da hujjojin shi, bi afwahim, da bakunan su, wa ya Allah, Allah ya ki ya bushe wannan hasken, illa an yutimma nura, face sai Allah ya bayyana da hasken shi ya cika shi, walau karihal kafiruna, ko da kafiran duniya sun ki, sai musuluncin nan ya kai inda ake so yi. Na inda shirin da ake ma musulunci na makirci yana dakushe musulunci, tuni da ba sauran musulunci a doron ƙasa. Amma duk lokacin da aka burtso wanda za ga musuluncin da yake gaba, duk lokacin da aka burtso za ga musuluncin da yake gaba.
Na'am.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allahu akbar. Ubangiji ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda. Lalle Allah nan da ake magana shine wanda ya aiko manzon shi da shiriya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa dinil haqqi, ya aiko shi da addini na gaskiya, li yuzhirahu ala dini kulli, dan ya bayyanar da wannan addini akan dukkan wani addini, walau karihal mushrikuna, ko da mushrikan duniya sun ki, sai wannan addinin Annabi Muhammadu ya kai gaci ko an ki. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Allahu akbar. Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku muminai, inna kasira min al-ahbari wa ruhban, da yawa daga cikin malamai na Yahudawa, wa ruhban, da masu bauta na Nasara, la yakuluna amwalan nasi bil batil, suna ansan dukiyar mutane ta hanyar zalunci, su anshi rashawa a wajen hukunci, wa yusadduna nasu an sabilillah, suna kange mutane, suna hana su shiga addinin Allah. Wallazina yakanizuna zahaba, Allah sai ya ci gaba da gaya mana wannan da suke tattara dukiya, dinari, wal fiddata, da azurfa, wala yunfiquna fi sabilillah, ba su ciyar da wannan dukiyar wajen ɗaukaka addinin Allah. Allah ce babashirhum, ka ba su labari, ka sanar da su, bi azabin alim, da wata iriyar azaba mai raɗaɗi. Abdullahi ɗan Abbasi radiyallahu anhu ya ce wannan ayan ta sauka ga mutanen da ke hana zakka ne daga cikin musulmi. Wallazina yakanizuna zahaba, mutanen da ke tara kuɗi su sa su a banki, sun isa zakka ba su yi ba, ko su tara masara ta isa zakka ba a yi ba, ko su tara gero ko shinkafa ko wani noma, ko su tara shanu sun isa zakka ba su yi ba, ko su tara awakai sun isa zakka ba su yi ba, ko su tara raƙuma sun isa zakka ba su yi ba. Allah yake gaya mata wallazina yakanizuna dhahaba wal fiddata, lalle mutanen nan da ke tattara dinari da azurfa. Yanzu in ku kalla mu nan a Najeriya, dinari muke amfani da shi, naira. Idan ka tafi wata ƙasar sai ka tadda dala ko? To ai wani bai da dalan, bai da nairan, saniyar shi ne dala shi, ko saniyar shi ne naira shi, saniyar shi ne dinarin shi. To mutumin duk da ya mallaki waɗannan abubuwan da suka isa nisabin zakka ya hana, Allah yake gaya mana to a gaya mashi fa bashirhum, a sanar da shi, bi azabin alimin, da azaba mai raɗaɗi. Za a yi mai azaba mai raɗaɗi da rashin wannan zakkan. Kamar an tambayi Allah wacce ranan, shine za mu ji.
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوي بها جباههم وجنوبهم وظهورهم، هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Allahu akbar. Ubangiji ce wacce ranan? Ya ce yau mai yuhuma alaiha fi nari jahannama, ranar da za a babbaka su a wutar jahannama. Mu ba da wani misali da gashin gyada. Idan za a gasa gyada, idan da rushi aka zuba ta kan rushin, sai a ɗebo wani rushin a ɗora mata a kai. Haka ake mata ko? An babbaka ta. To yau mai yuhuma alaiha, ranar da za a gasa su a wutar jahannama, shi mai hana zakka za a gasa shi a mai gashin gyada a wutar jahannama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa, wanda duk Allah ya bashi nisabi na zakka, kai zakka ka zauna lafiya, kai zakka ka zauna lafiya a duniya, kai zakka ka zauna lahiya a lahira, kai zakka ka zauna lahiya a kabarinka. Duk mutumin da ya zama baya zakka, ka sani shi da zaman lahiya a duniya sun yi faufau, shi da zaman lahiya a lahira sun yi faufau.
Allah ce yawma yuhma alaiha fi nari jahannama, ranar da za a gasa shi a wutar jahannama. In an sa shi a wutar jahannama ba za a bar shi haka nan ba, fatukuwa, sai a yi mashi lalas, biha, da ita wannan dukiyar dashi, jibahuhum. Da Allah idan wani dan maraƙi aka ga yayi ya takure, sai a ɗauko wani ƙarfe a sa shi a wuta, a gasa shi, sai a riƙa mashi mai wuta ko? Ana mai wuta, ana gasa shi, wani lokaci a gasa shi a nan, yana irin wani kuka ko? Ana mai wani gashi a nan ko? Na ko? Za a mai gashi a nan. Sannan ko a gasa shi a nan, ko a gasa shi a baya, ko a gasa shi a ciki. To shi wanda ke hana zakka, Allah ce inda za a yi mai gashin, fatukuwa biha jibahum, a nan za a fara mai gashi a goshi, ba inda yake zafin nan wuraren. Nan za a fara tafka mai, yana kan wuta ana mai gashi da wuta kuma a nan. Wa jibahuhum, ana mashi ga jibahum a goshi ko wa junubuhum, sannan a nan. Ko jaki yake mai wuta a nan zaka je na tusa saboda zafin nan wurin. Da Allah ko da shaɗi da ake nake bugu ya zafi nan ɗin dai nake bugu, don za a yi mai wuta a nan, za a buga nan, za a riƙa gasa shi, za a gasa shi a goshi, za a gasa shi a kuyaɓu da wannan dukiyan. Wannan nagen ne ya samu bai zakka ba, wannan awakin ne ya samu bai zakka ba, wannan noman ne ya samu bai zakka ba. Wannan dukiyar da ita za a mai da wuta, sannan kuma a yi mai lalas da wannan dukiya. Da Allah dukiya ta zama alhairi ko bala'i? Ya sa Allah can wata aya da muka tuba, innama amwalukum wa auladukum fitina, dukiyarku da 'ya'yanku fitina ne. To dukiyar duk da aka tara ba kan hanyar gaskiya ba, dukiyar duk da aka tara ba a mata zakka, wannan dukiyar bala'i ne wurin mai. Allah ya tsare mu.
Wala ga ta in gurin ya faɗi.
Kaman ya gurbe yake? Tabi 10 fa, 5 fa, amma in dan aka haɗa su sun isa zakka. To da akwai lokacin sa'i, lokacin da gwamnatin musulunci take turo sa'i da zai anshi zakka, idan ya zo garke ya ƙirga saniya 30 kawai sai ya kama ya tafi, ba kwa hanawa. In ya zo garken ya ƙirga saniya 30 ya kama kawai ya tafi. In ya tafi sai a ce a an kama ta arama, to arama ta ka kama, eh, to a yi mata kuɗi. In a yi mata kuɗi sai a duba saniya nawa ne a garken, saniya 30 ne, to sai a buga wannan kuɗin da aka yi mata 30, kowa sai ya kawo, sai a biya ka kuɗin saniyar ka, shikenan. Amma in kai kaɗai ne, saniyar ka sai ta kai 30. To yanzu nisabi da muke yi, zakka da take da muke yi, an ba kowa ya fidda zakkar shi da me? Da karan kanshi. To ashe saniyar ka idan bata kai ma 30 ba, babu zakka. An fahimta? To amma da kamfani aka yi fa, misali a ce kila ga wasu mutane nan sun yi noma, haɗuwa da kai muka yi noma masara, amma ba kamfani ba ne, kawai wani ne muka haɗu muka noma masara da kai, muka yi buhu 10. To da sa'i zai zo wurin, ya zo tadda buhu 10 ɗinki a gona, kawai ɗauki da ya tafi shi. To amma in ni da kai muka noma fa, bana muka haɗu muka noma gonan, don an raba naka nawa ne? Nawa fa? Me nisabi? Shida. To in ina da buhu ɗaya na je zan haɗa sai in yi zakka, kai kuma taka nisabin bai kai ba. To amma kuma kila da dukiya haɗa ta muka yi muka zama kamfani, a gandu ne muke, gandun mu ɗaya. To idan mun noma buhu 6 za mu yi mai zakka, tunda dukiyar ta zama kamfani. An fahimci wannan? Dukiyar ta zama kamfani, za a yi mata zakka. Kamar a sai wani abu ana yin kasuwanci da shi, ana yin kasuwanci da shi. To abin da ake kasuwancin da shi, wannan ya zama alatu tijara, shi ba a magana shi, amma abin da ya tara in yi isa nisabi za a yi mai zakka.
Kamar tambayar jiya da kenan.
Na'am, na'am. An fahimci wannan? Babban abin da ya kamata mu yi mu kalla cewa do Allah zakka, kuma ji tsoron Allah ‘yan uwa, kuma yi zakka kamar yadda Allah ya ce mu yi zakka. Idan gandun ku ɗaya da mutum, gandun ku ɗaya kuka noma, to ku sani nisabi ya shiga. In gandun ku ɗaya ne kuke noma, kuka yi noma isa nisabi ya isa. Amma yau ni da kai ne kawai muka haɗa muka yi gona ɗaya, kai biyar ne biyar, Yawwa, to wannan in na samu ina da cikon nisabi, in je in haɗa da wadda na noma in yi nisabi. Kai ko da su kai nisabi ba ta kai nisabin zakka. Sai dai a wajen zakkan nan, yan uwa, kullum mu riƙa kallo fa daga cikin zakka akwai wani abu da muke yi manoma, muna fitar da haƙƙin zakka gaskiya. Bakin shiƙa na yana cikin zakka, bakin shiƙa, tunda yana mai tabbatar ma da cewa wani idan aka gama mai aiki yana haɗa bakin shiƙa, yana haɗa bakin shiƙa, idan da zai zo gyara bakin shiƙan za a iya samun buhu 4, wani ma ya wuce ko wani za a iya samun 5. Hatta akwai kashin girbi fa, in an ma girbi, kashin magirbi ake ce mai ko kashin girbi, kakan je ka tsinto, wallahi wani ya tsinto buhu 3, sai ka zo ka murje ka cinye, yana fa cikin zakkarka wallahi. Amma girbi ne, masara na faɗuwa ɗai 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 ɗai, kana tsintuwa. In ka tsinto wani in ya zo ya ɓamɓare, sai ɓamɓare buhu 1, wani ɓamɓare tiya biyu, buhu 2, wani wannan ɓamɓare buhu 3 kewan ko 5. To wannan 5 ɗin da ka ɓamɓare, to ka aje buhu 5 yanzu. Idan ka fyaɗa gonan, ka fyaɗe buhu 30, to ga 5 nawa? 35, ka haɗa ka yi zakka. To ka samu wannan. To da aka zo aka yi shiƙa kuma, sai ka haɗa bakin shiƙan duka. Idan aka gyara aka samu buhu 2 bakin shiƙa, kaga ga 5 can a kashin magirbi, ga 30 an fyaɗa, ga buhu 2 nan na shiƙa, kaga buhu 37 masararka. Tana Da mai ƙasa duk kana haɗawa.
Da mai ƙasa.
Zai iya yiwa ka ɗebi bakin shiƙa, in ka zo ka ce a masu shiƙa sun yi shiƙa, to bari ka ba wannan tabate da ake cewa ko ka ba wannan tabate, ka ba wannan, ka ba wannan, kila ma ta bazawarar ka ta zo ka cika wani bangaji ka bata. Duka fa ka yi lissafi da abin da ka bada ɗin nan, ka yi kiyasi ka kalla, wai wannan masarar da na ba waɗannan matan bakin shiƙan nan za ta iya yin tiya 10? Eh, za ta kai tiya 10. In akwai wani a gonan mai hankali, wai da Allah masarar nan da na ba matan nan a kiyasi za ta yi 10? Ce kai, masarar na ta kusa 15. To ku bata, ka ba da tiya 15 a wannan gona. Sauran bakin shiƙan ka kai gida a gyara. In ka gyara tiya 25, ka ba da 15, ka fi da buhu. Ka gan kai an ɗura buhu 20 ne, ka ga masarar ka buhu 21. To ƴan uwa, mu kula da wannan fa, domin ita zakka da zakka hatsi, duk abin da ka samu kana kasa shi 10 ne. Kuma da za ka yi buhu 11 da tiya 11, abin da ake so ka kasa shi 10 kawai. Kaga buhu 10 ka fidda ɗaya, tiya 10 ka fidda ɗaya, tiya 1 kenan. Wannan tiya ɗayan ka kasa ta 10. Amma shi shanu suke da lauƙas. Misali, daga wannan farilla zuwa wannan farillan sai ka gaba a kumi kamar raƙumi. Raƙumi guda da raƙumi 5 ake bada akuya. Raƙumi ɗaya za a bada akuya biyu, raƙumi 5 akuya, 6 akuya, 7 akuya, 8 akuya, 9 akuya, sai ya kai raƙumi 2 za a bada awaki 2.
10.
Raƙumi sai ya kai raƙumi 10 za a bada awaki 2. Kun ga da Allah, tun daga raƙumi 5 har ya zuwa raƙumi 9, raƙumi nawa ake, akuya nawa ɗaya ake baki ake badawa? Amma shi noma bai da wannan. Duk inda ya zo kawai kasawa za ka yi 10. In kuɗi ne za ka kasa su da 40, sai ka ɗauki ɗaya ka bada, shi ne nisabin kuɗi. Daga nan sai ka shi muraba da muke na wake. Ka shi muraba da muke na wake, mukan yi wake nan. Wannan zakka ɗin, wannan kashi muraba da muke ta wake, za ga mutum ya yi wake, an ce an kasa shida, ya ɗau biyar ya ba mai masu roro nawa? Ɗaya. To sai aka ca za mu yi buhu 5. Yanzu waken shi buhu ɗaya na ina?
Na waje.
Ina waje? Yanzu waken shi buhu nawa kenan?
6.
Wallahi zai zakka, ya isa mu nisabin zakka, ya kai buhu 6. Haka nan kamin a fara rora, in an fara rora ana zuwa ɗan ɗiba a yi alale, a yi gauda, a yi menene. To duk abin da za a ci, ka tabbatar da an ɗibi tiya 3 ran nan, an yi kaza, an ɗibi tiya kaza, an yi kaza, an ɗibi, na yi baki na daka na ba su kaza, na yi kaza, na yi kaza. Wannan tiyoyin ka riƙa haɗawa sai ka fi da tiya 20 ko 30. Ci aka ta ɗan ma buhu 5.5, ga tiya 20, kaga buhu 6 ya tashi. Yan uwa, mai ƙoƙari da Allah kuma kula da zakka. Mutumin duk da ya kula da zakka, arzikin shi zai yi yaɗu duniya da lahira. Allah ya ɗa mana shi.
Amin.
Allah ya sami nasara.
Amin.
Na'am, na'am.
Uban ya ce to za a yi musu wuta a baya, a ce haza ma kanastum, wannan ita ne dukiyar da kuka tara a duniya, li anfusikum, kuka tara ta a karan kawunan ku, kuka ƙi yin zakka. Wannan shanun, wannan dukiyar, wannan azabar da ka gani, sai a ce saniyar ka ne, shanun ka ne, wannan awakan ka ne, ai wannan masarar ka ne take maka azaba, ake maka azaba da ita haka. A wannan waken suyan ka ne. Da Allah, waken suya zama alkhairi ko bala'i? Ya zama bala'i. Allah ya tsare mu da irin wannan waken suya. Allah ce haza ma kanastu li anfusikum, wannan shine abin da ku tattara ma kawunan ku baka zakka, fa zuqu ma kuntum takanizun, ku ɗanɗani azabar abin da kuka tattala ta dukiya kuka ƙi zakka.
Alhamdulillah.
Allah ka yi mana gafara.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Muna ganin mun zo lokacin da za mu tsaya ko? To ƴan uwa, duk Allah mu yi ƙoƙari mu kyautata ayyuka, musamman ga Ramalana muna ciki.